أصون النفس أحميها بنور الله أهديها.
أصون النفس أحميها بنور الله أهديها.
بحب الله أسقيها لتفرح عندما تلقى.
Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu albarka da muka saba haɗuwa da ku ta wannan gidan talabijin Wisal Hausa. Muna fatan Allah ya mana jagora wajen fahimtar addinin sa da kuma aiki da shi, ya rayar da mu, ya kashe mu a cikin wannan addini mai albarka, addinin musulunci. In ba ku manta ba, a karatunmu na baya muna bin littafin al-Imam Shamsuddin ad-Dimashqi Az-Zur'i, wadda shine Abu Abdullah Muhammad bin Abi Bakr bin Ayyub al-Ma'ruf ibn Qayyim al-Jawziyya. Muna bin wasiƙarsa ko risalarsa da ya rubuta ta ya tura ta ga ɗan uwansa na jini Alauddin, wadda wasiƙa ce da'awiyya, ta'limiyya, tazkiriyya. Shi kuma ɗan uwan nasa ta gefe guda shi ma alhamdulillah yana daga cikin ɗaliban ilimi. To dai Imamu Ibn al-Qayyim Shaykhul Islam Athani rahimahullah ya rubuta wannan wasiƙar don ya ƙara kwaɗaitar da shi, ya ƙara yi masa da'awa, ya nemi ya jajirce kan amfanin kansa da kuma amfanar da bayin Allah. Ya ambaci abubuwa da dama masu faɗi, masu fa'ida, kuma mun yi darasi a kansu a baya. Mun zo dai mun tsaya ne kan ƙarshen maganansa da ya kammala kan ayar nan da ya ambato ta, ya mata dogon sharhi: waj'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Yace wannan ayar ta ƙunshi ginshiƙan abubuwa guda huɗu wanda za su taimaki jagoran mutum, jagoran mutane a lamarin addininsu, shugaba mai da'awa, mai karantarwa. Saboda shi mai karantarwa ya yarda cewa shi jagora ne ko bai yarda ba, matuƙar da ya siffanta da abin da ayar ta nusar, ta karantar, ya zama na farko yahdi, na biyu la yahdi illa bi amrillahi shar'i, na uku ya kasance akan khuluq da kuma sifatu as-sabr da kuma al-yaqin. Na farko wato yana shiryar da mutane zuwa ga addinin Allah, yana karantar da su, yana musu nasiha, yana ilmantar da su. Sa'an nan kuma ya zama baya yin wannan da'awar sai da Alƙur'ani da wahayi. Qul innama unzirukum bil wahyi, da shi kadai nake muku nazara, da shi kadai nake muku bishara. Sa'an nan shine yahduna bi amrina, waj'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina. Sa'an nan kuma ta fiskan sifofinsa ya zama duk nau'ukan haƙuri da malamai suke bayani, wadda mun yi bayanin su a darussa da suka gabata, ya siffanta da su. Sa'annan kuma yana da yaƙini, wa kanu bi ayatina yuqinun, yana da yaƙini kan ayoyin Allah, duk abin da Allah ya ba da labari, sawa'un akan Allah ɗin subhanahu wa ta'ala ko kuma akan abubuwan da Allah ya nemi a yi imani da su, imaninsa ya kai mataki na yaƙini. Abubuwan da aka ba shi labari waɗanda bai gansu da idonsa ba, ya gaskata su a zuciya, ya yi imani da su, imanin da ya yi kama da abin da mutum ya gani da ido. Ƙarfin imanin ba shakka, ba taraddadi, babu wato kokwanto a cikinsa. A'a, imani ne na yanke shakka, imani ne tabbatacce, imani ne wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya nemi a irinsa. Innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Waɗannan mutanen idan suka yi aiki da waɗannan usul guda huɗu, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya sashi na sahabban Annabi Musa daga cikin Banu Isra'il suka zama sun zama jagorori, sun zama a'imma, waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Inda mutane suka zama sun yi aiki da waɗannan usul guda huɗu kamar yadda Allah ya haka a cikin watar al'ummar, to a cikin wannan al'ummar, cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, cikin waɗanda suka biyo bayan su, cikin maluman da suka gabaci wannan zamani, cikin maluman da suke nan a wannan zamani, cikin maluman da za su zo a zamani na gaba, matuƙar sun yi aiki da waɗannan sifofin, suna da awa.
Suna shiryar da mutane, suna karantar da su, ba sa yin da'awan sai da wahayi. Sa'an nan kuma sun yi aiki da sifar haƙuri, sun kasance akan yaƙini da kuma jin cewa gaskiya kawai ko kuma tsira yana nan ne wajen bin abin da ya zo daga Allah, abin da ya zo daga manzon sallallahu alaihi wasallam. Allah zai zaɓi wasu daga cikinsu ya mayar da su su zama a'imma yuqtada bihim fil khair, su zama jagorori, su zama wato abun koyi, su zama a'immatul huda waddin. Kuma waɗannan mutanen su ne halifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda yana cewa qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Wadda suka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam da kyautatawa, su ma suna yin da'awa zuwa ga addinin Allah, kuma suna yin da'awan ne ala basira, da ilimi, da wahayi, da Qur'ani da sunna. Duk wanda ya yi da'awa da Qur'ani da sunna yayi da'awa da ilimi, kuma yayi da'awa akan basira. Yayin da wanda ya ɗauki kuma bidi'o'insa da ra'ayoyi da kuma aqwal na wasu mutane yake da'awan da su ba da Alqur'ani ba, ba da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, kuma ya zama waɗannan maganganun sun saba wa Qur'ani, sun saba wa sunnar, to lallai tabbas wannan kan baya cikin mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baya cikin halifofinsa, baya cikin waliyan Allah. Su kuma waliyan Allah tabbas duk wanda ya gaba da su, man adahum aw harabahum, wanda ya adawa da su ko ya yaƙe su, Allah subhanahu wa ta'ala yana bayyana cewa kamar yana yaƙa, bal ma yana yaƙan Allah ne subhanahu wa ta'ala, kuma Allah ya shelanta masa cewa ya zo ya yi fito na fito da Allah, kamar yadda hadisin Imam Bukhari ya nuna cewa man adali waliyan faqad azantuhu bil harb wa ma taqarraba ilayya abdi. Inna Allah qal, hadisi ne qudusi, Imam al-Bukhari ya ruwaito shi daga Abu Huraira, ya ce inna Allah qal man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Duk wanda ya ɗauki waliyin Allah, wanda Allah ya jibinci lamarinsa, masoyin Allah, sai yake gaba da shi. Saboda me yake gaba da shi? Saboda abin da ke yi na da'awan nan da karantar da mutane da ɗora su akan abin da Allah yake so, da kuma hana su bin sha'awarsu, da kuma hana su wato kukkutsawa cikin shubuhohi wanda za ta bata musu yaƙinin su, su zama sun samu matsala cikin imanin su. Duk wanda ya zo ya samu irin wannan malami, ya samu irin wannan bawan Allah yake gaba da shi, lallai Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a shelanta masa ya fito, ya yi fito na fito da Allah, ya fito ya yi yaƙi da Allah. Duk wanda kuma zai yi yaƙi da Allah, tabbas ya yi hasara ta duniya da ta lahira, kuma ba zai kai ba. Imamu Ahmad don ya yi bayani kan sifofin waɗannan mutanen da yadda suke tsayawa su bi kadun nassoshin Ƙur'ani, su bi kadun nassoshin hadisai, da yadda suke raddi wa 'yan bidi'a wadda su kuma suke saɓawa Alƙur'ani, suke saɓawa hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a littafinsa da ya raddi wa aljahmiya, qala al-Imam Ahmad rahimahullah fi khutbati kitabihi fi raddi ala al-jahmiya, a farko farkon littafinsa da ya raddi wa 'yan wannan ƙungiya wadda suke bin Jahan bin Safwan, wadda ya saba ma Allah subhanahu wa ta'ala, ya kuma ɗora mutane kan mummuniyar aƙida ta kore ma Allah subhanahu wa ta'ala abin da Allah ya tabbatar ma kansa na sifofi da kuma sunaye. Allah ya tabbatar ma kansa sunaye da sifofi a cikin Alƙur'ani. Allah manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar ma Ubangiji sunaye da sifofi cikin hadisai da dama. Shikenan sai ya ɗauki waɗannan ayoyin, sai ya ɗauki hadisan, duk yayi tawilin su, ya ƙaryata abin da suke nunawa, ya nuna cewa ba wani suna da za a fitar daga cikin nassoshin, babu kuma wata sifa. To Imamu Ahmad ya rubuta wani littafi ana kiransa Ar-Raddu alal Jahmiya, ya mai da martani ga wannan bawan Allah wanda ake kiransa Jahan bin Safwan a Samarkandi, ana masa alkunya da Abi Mihraz, maula Bani Rasib min al-Azd. An kashe shi da ƙarshen rayuwarsa a ƙarshe-ƙarshen mulkin Banu Umayya. Kuma su Jahamiya suna daga cikin wato ƙungiyoyi batattu wadda suka saba wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin sassaɓawa da suka yi wa wannan addini, sun ce al-imanu aqdun bil qalbi faqat, imani kawai abu ne a zuci, babu tasirinsa a gabbai, babu faɗinsa wato a harshe. A taƙaice in mutum ya kimtsa a zuciyarsa cewa ya imani, ko da bai faɗa da harshe ba, ko da bai yi aiki ba, su a wajensu sunansa mumini. Wadda kuma in mutum ya duba nassoshin Alkur'ani zai ga abin da ake nema daga mutum shine ya imani a zuciya, ya kuma faɗi abin da ya ƙunsa a zuciyar da harshensa, sa'annan gabansa kuma su tarjama wannan zuwa ga aiki. Yana daga cikin dai batan waɗannan mutanen Sun ce imani kawai abu ne da ke cikin zuciya. Suka kuma yi raddin, suka yi tawilin nasoshi da suke nuna a'a, al-iman bid'un wa sab'una shu'ba, fa'alaha qawlu la ilaha illa Allah wa adnaha imatatu al-adha an at-tariq wal haya'u shu'ba min al-iman. Da aka ce al-iman bid'un wa sab'una shu'ba, a'laha qawlu la ilaha illa qawl, kaga da harshe ake yin sa. Wa adnaha imatatul adha an tariq, ka kawar da duk abin da zai cutar da mutane, kwalba ne, kusa ne, a'a fitsari ne, bayan gari ne, mutane sun yi shi akan hanya, warinsa, tsininsa, kaifinsa yana cutar da mutane, sai ka kawar da shi, sai ka zuba masa ƙasa, ka rufe shi, ka lulluɓe shi, ya zama ka kawar da shi, kaga aiki ne na gabbai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa adnaha adnal iman imatatul adha an tariq, shine mutum ya kawar da duk abin da zai cutar da mutane, ya bar hanya. Ya ce kuma wal haya'u wani abu ne na zuci, shi ma kunya, wanda Allah yake kimsa shi a wasu daga cikin bayansa. Allah ka ba mu kunya. Shi ma shuba ne na imani. Yana daga cikin kurakuran waɗannan mutanen, suna cewa Allah baya sanin abu gabanin ya halicce shi, wato sai ya halicce shi sannan ya san shi, kafin ya halicce shi bai san shi ba. Wannan shi mabata ne. Yana daga cikin kurakuransu suna cewa aljanna da wuta daga ƙarshe za su ƙare, kuma mutanen da suka shiga cikinsu su ma shikenan za a ƙarar da su. Bayan kuma Allah subhanahu wata'ala yana nuna cewa aljanna ɗin za ta dawwama, wuta ma za ta dawwama, kuma waɗanda suke ciki waɗannan za a ce musu khuludun fala maut, wannan ma za a ce musu khuludun fala maut, a lokacin da za a yanka wuta, a yanka mutuwa a tsakanin wuta da aljanna. To su suna ƙaryata irin waɗannan nasoshin, suna tawilin su, suna nuna za a samu wani lokaci wanda aljanna da wuta duk za su abinan. A taƙaice dai suna da munanan aƙida. Yana daga cikin jigajigan maluma na farko farko da suka yi raddi wa irin waɗannan mutanen, malamin Imam Ahmad bin Muhammad bin Hanbal rahimahullah, a farkon littafinsa Ar-Raddu ala al-Jahmiyya yana ce: alhamdulillahi alladhi ja'ala fi kulli zamani fatratin min ar-rusuli baqaya min ahli al-ilm yad'una man dalla ila al-huda wa yasbiruna minhum ala al-adha yuhyuna bi kitabillahi al-mauta wa yubassiruna bi nurillahi ahla al-ama fakam min qatilin li iblisa qad ahyawhu wa kam min dallin ta'ihin qad hadaw fama ahsana atharahum ala an-nas wa ma aqbaha athara an-nas alayhim yanfuna an kitabillahi tahrif al-ghalin wa intihal al-mubtilin wa ta'wil al-jahilin alladhina aqadu alwiyat al-bid'ah wa atlaqu 'inana al-fitnah fahum mukhtalifuna fil kitab mukhalifuna lil kitab mujmi'una ala mufaraqati al-kitab yaquluna ala Allah wa fi Allah wa fi kitabillahi bighairi ilm yatakallamuna bil mutashabihi min al-kalam wa yakhda'una juhala an-nasi bima yushabbihuna alaihim fana'udhu billahi min fitanil mudillin. Imam Ahmad a farkon wannan littafinsa mai albarka ya yi dunkulalliyar maganan nan da muka karanta, wacce idan za a yi sharhinta tana buƙatan sharhi mai tsayi domin saƙon da ya ƙunsa masu muhimmanci, masu yawa, masu girma su fito. Na farko dai yana yin yabo ne ma Allah subhanahu wa ta'ala, ya ce alhamdulillah. Wannan kuma duk abin da za ka fara ana so ka fara da yabon Allah, ka fara da ambaton Allah, ka fara da zikirin Allah. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake buɗe majalis ɗinsa, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake buɗe wasiƙu da yake tuttura wa mutane na da'awa cewa su shigo musulunci. Alhamdulillah. Imam Ahmad ya fara littafinsa da yaba ma Allah subhanahu wa ta'ala, ya ce Allah ɗin nan shine allazi ja'ala fi kulli zamani fatratin min ar-rusul baqaya min ahli al-ilm. A kowane zamani wadda aka samu yankewan manzanci, babu manzo a cikin wannan zamanin, to Allah ya sanya baƙaya min ahlil ilm. Akwai wasu daga cikin maluma wadda suka samu shiriyarsu, suka dodano shiriyarsu, suka ɗauko shiriyarsu daga karantarwan annabawan da suke gabaninsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa shine annabin ƙarshe, babu annabi a bayansa. Bayan rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya wanzar da sahabbansa na wani lokaci mai tsayi. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan lokacin su ne baqaya min ahlil ilm, wadda suke aiki irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin yana raye, harkar da'awa su suka ɗauka. Bayan sahabbai sun rasu sai Allah ya wanzar da Ɗaliban sahabbai kaman tabi'ai kenan, su ma bayan rasuwansu sai Allah ya zazzaɓi wasu, ya ba su ilimi, ya ba su fahimta, ya fahimtar da su abin da yake so da addininsa, sai ya zama sun ɗauki nauyin irin abin da sahabbai da tabi'ai suka yi ta yi na karantarwa da kuma raddi da mai da martani ga wanda ya saba wa Qur'ani da sunna da kuma tafarkin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A taƙaice muna godiya ma Allah wadda ya sanya a duk wani zango, ya sanya wato a kowane lokaci da aka samu tsaiko, aka samu yankewan annabci, dama Allah subhanahu wata'ala bai hukunta cewa cikin kowane second, cikin kowane sati, cikin kowane wata, cikin kowane shekara, cikin dukkan lokaci da ake da shi zai zama akwai annabi da zai yi ta abin ɗin mutane ba. A'a, Allah zai kawo su lokaci bayan lokaci, haka sunnarsa take, yayi ta kawo su tun daga turo annabi Nuh, kafin nan sauko da annabi Adam duniya, daga baya da mutane suka bar turban Allah subhanahu wa ta'ala sai ya turo annabi Nuh, aka sake turo annabi Ibrahim, aka turo su annabi Idris, Annabi Ibrahim, daga baya aka turo su annabi Musa, su annabi Isa, a ƙarshe ƙarshe da ƙarshe kuma gaba ɗaya aka turo annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A tsakanin haka kuma aka turo su annabi Salih, annabi Shu'aib, annabi sauran dai duk annabawan Allah da ya turo a lokuta mabambanta. A sauran lokutan kuma da bai turo manzo ba, ba manzo a cikin wannan lokaci, sai Allah ya tayar da wani wadda zai rinka faɗakar da mutane, ya rinka karantar da su, ya rinka ɗora su akan tafarkin da manzannin suka bar su akai. Shine yake cewa muna godiya wa Allah wadda ya hukunta a kowane lokaci daga cikin lokuta, matuƙar ba wani manzo to zai tayar da wasu daga cikin masu ilimi, baqaya min ahlil ilm. Me aikin su? Aiki irin na annabawa, yad'una man dalla, suna kira, suna yin da'awa ga mutumin da ya bata, suna masa kira zuwa ga me? Ilal huda, zuwa ga shiriya, ga abubuwan da Allah yake so, ga ilimi, ga aiki da shi. Ya ku jama'a, ku nemi ilimi, ya ku jama'a, ku yi aiki da ilimi. Haka suke musu. Wa yasbiruna minhum alal adha. Idan kuma mutane za ka ɗage su daga abubuwan da suke sha'awa, to lallai za su cutar da kai. Mutane suna sha'awan abubuwa daban-daban, suna sha'awan dukiya, wani daga cikinsu yana sha'awan dukiya har ta hanyar da ba ta halal ba. Shi kuma annabi ba zai barka ka ci riba ba, ba zai barka ka ci riba ba, ba zai barka ka ci dukiyan wani bil batil ba. Ya hana irin waɗannan abubuwan. Idan ku haka zai kasance, lallai wadda yake me ake masa da'awan, ake hana shi abin da ya saba, da dama daga cikinsu za su iya su cutar da annabin ko kuma su cutar da wadda ya ɗauki aikin annabi bayan tafiyan annabi yake yi, wato harkar da'awa. Yaya suke yi to in aka cutar da su? Wa yasbiruna minhum alal adha. Su waɗannan wadda Allah ya kawo su a irin ko yake kakkawo su a lokuta mabambanta, sukan yi haƙuri wa mutane kan cutar wadda suke musu. Yasbirun. Kaga ayar da muke karatu in ba a manta ba, waja'alna minhum a'immatan yahdun, shine maganar Imam Ahmad, yad'una man dalla ila al-huda. Yahdun, hidayatu irshad, hidayatu da'wa, ta'alim, nus, tawasi, abin da suke yi kenan. Sa'annan kuma a cikin ayan an ce lamma sabaru, sai ya ce wa yasbiruna minhum alal adha. Sa'annan kuma innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Akwai maganan haƙuri a lokacin da ake cutar da mai da'awa. Su waɗannan masu ilimi ɗin wadda Allah yake tayar da su lokaci lokaci, yuhyuna bi kitabillahi al-mauta, yuhyuna al-mauta bi kitabillahi azza wajal. Mutane in dai ba su yi aiki da littafin Allah ba, su ɗin nan daidai suke da matattu. Aw man kana maitan fa ahyayna waja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nasi kaman mathaluhu fi dhulumati laysa bi kharijin minha. Yanzu wadda a da ya kasance matacce, wa man kana maitan fa ahyayna, sai Allah ya rayar da shi, ya bashi kuma nuran, haske, wadda da wannan hasken yake shiryar da mutane, ya bashi alqur'ani, ya bashi sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya bashi ilimin su. Shin wannan zai yi daidai da kaman mathaluhu fi dhulumati laysa bi kharijin minha?
Zai yi daidai da mutumin da yake cikin dufai na jahilci, yake cikin dufai na bin al'adu, yake cikin dufai na saba ma Allah subhanahu wa ta'ala, wadda bai san ranar da zai fita daga cikinsu ba. Yanzu wadda ke da'awa zai yi daidai da jahili, yanzu rayayye zai daidai da mace mamaci. To a nan da Imam Ahmad yake cewa su masu wannan da'awan suna rayar da matattu, domin duk wadda Qur'ani bai rayar da shi ba, ko da yana raye yana ci yana sha yana abin da ƙarshe macece ne, saboda zuciyarsa huwa, zuciyarsa ba imani da Allah, zuciyarsa wato ta zama wofi, ba komi a cikinta. Idan ko ya tafi babu imani da Allah ya tafi gidan lahira, to lallai ya yi hasarar rayuwarsa ta duniya. Shi da matattu duk ɗaya suke, kuma ya fi ma macece wato munin rayuwa, saboda zai dawwama ne cikin azabar Allah. Allah ya sauwaka. To a taƙaice su masu da'awa yuhyuna bi kitabillahi al-mauta, suna rayar da matattu ta hanyar karantar da su littafin Allah alqur'ani da kuma abin da ya zo daga manzanninsa. Wa yubassiruna bi nurillahi ahlal ama, sa'annan ahlal ama wadda suka samu makanta ba su san addini ba, su waɗannan malamai ɗin yubassirunahum, sukan buɗe musu ido, sukan wayar da su, sukan karantar da su binurillah wallazi huwa alquran, aw man kana maitan fa ahyaynahu waj'alna lahu nuran, shine wahayi ɗin nan da kuma qur'ani. Wa kadhalika awhayna ilayka nuran min amrina ma kunta tadri mal kitabu wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina, ruh min amrina. Allah ya ce ma kunta tadri mal kitabu wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim siratil lahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ard ala ila Allah tasirul umur. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana shiryar da mutane da hasken da aka bashi na wahayi, na alqur'ani, na sunna. Sa'an nan kuma masu da'awa a bayansa suka hau kan turbarsa, suke karantar da mutane addinin Allah, suke karantar da mutane littafin Allah da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ya ci gaba da cewa fa kam min qatilin li iblis qad ahyau. Sau da yawa zaka samu mutanen da Iblis ya riga ya kashe su, aikinsu kullum shine kukkutsawa cikin shubuhohi da sha'awarsu, ba abin da Iblisu yake so face me sun bi khutuwat ɗinsa. Bayan kuma Allah yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan wa man yattabi' khutuwati shaitani fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada walakin Allah yuzakki man yasha. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kada a bi me khutuwat, mataki-mataki da hanyoyi da shaidan ya tsatsara wa mutane suke bi. Kada ku bi, ku bi addinin Allah, ku bi wahayi, ku bar shubuha, ku bar sha'awa, ku kama addinin Allah, ku kama ilimi, ku kama yaƙini, ku kama wato haƙuri wajen barin saɓo, ku yi haƙuri wajen bin umarni, ku yi haƙuri idan aka kaddara muku abin da, ku yi haƙuri in aka kaddara muku abin da ba ku ji daɗinsa ba, ku yi haƙuri wajen kaucewa duniya da guje mata. Kada ku yadda ku bi shaiɗan sai ya kashe ku, sai ya halaka ku, sai ya lalata ku. To a taƙaice waɗannan maluman saboda abin da suke na karantar da mutane addinin Allah da littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka rayar da mutane da dama ko halittu da dama waɗanda Iblisu ya riga da ya kashe su, amma Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunta cewa zai kashe su ne na wani lokaci, daga baya kuma Allah ya raya su da hasken wahayi. Fakan min qatilin li iblis qad ahyaw. Wannan kuma yana da misalai da yawa, mutane a da can ko kuma mutane da yawa har a wannan lokacin, a wannan zamanin zaka samu wani da yayi ta gargajiyancinsa, yayi ta budumbudumansa, yayi ta rayuwarsa cikin jahilci, cikin kafirci, cikin bidi'o'i, haka yayi ta yi zuwa wani lokaci da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara zuwan mai faɗakarwa, ya zo ya faɗakar da shi, ya nusar da shi, ya karantar da shi, sai Allah ya shirye shi, ya zama mai ilimi alhalin da can jahili ne, ya zama mai aiki da ilimi alhali da bai san ma ilimi ba balle ya aiki da shi, sai ya zama daga ƙarshe shi ma ya zo yana da'awan, ya zama jagoran mutane. Akwai irin waɗannan misalan wadda tasirin da'awan ɗaya daga cikin waɗanda Allah ke tayarwa a lokaci-lokaci na mujaddidun da sauransu, sai ka ga da ikon Allah Da Iblisu ya kashe shi, amma da ikon Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunta cewa ƙarshen rayuwarsa za ta yi haske. Wannan kuma kamar ƙarin bayani ne kan nau'ukan mutane wadda Allah subhanahu wa ta'ala yake bayani akan shakawarsu ko sa'adarsu. Akwai wadda ake mu'minan wa yahya mu'minan wa yamutu mu'minan. An haife shi mumini, ya rayu cikin imani, ya mutu akan imani. Wa minhum man yuladu kafiran wa yahya kafiran wa yamutu kafiran. An haife shi kafiri, ya rayu cikin kafirci, ya mutu akan kafircin. Akwai kuma wadda ake haifansa yana mumininsa, daga baya sai Allah ya jarrabe shi, fa yasbiqu alaihi alkitab fa ya'malu bi amali ahli annari fa yadkhuluha. Akwai wadda kuma Allah yake jarrabansa a farkon rayuwa, yayi mai rayuwa ta kafirci, ya ɗau dogon lokaci, sai Allah ya kawo wani lokaci da hasken wahayi zai zo masa, fa yasbiqu alaihi alkitab fa ya'malu bi amali ahli jannati fa yadkhuluha. A taƙaice akwai da dama. Fa kam ɗin nan, kam ma'ananta shine kathiran. Wujida kathiran min qatilin li iblis qad ahyahu haula'i al-ulama wa al-baqaya min ahli al-ilmi alladhina ja'a bihim fi zamani fatratin min ar-rusul. Wa kam min dallin, sau da yawa akan samu mutane batattu ta'e, mutumin da ya kiɗi mai ya ruɗe, bai san gabas ba, bai san yamma, bai san alheri ba, bai san shari ba, rayuwa kawai yake yi, ya ci ya sha ya kwanta. Daga ƙarshe in Allah ya jarrabi irinsa sai ya mutu akan irin wannan abin din. Wani kuma idan Allah ya kawo masa irin waɗannan maluma sai ka ga da ya kiɗime, da bai san manufar ma samar da shi ba, manufar halittarsa, da yana kan bata, sai ka ga qad hadauhu, da ikon Allah sun nuna masa gaskiyan, sai kuma Allah ya masa taufiki. Domin hidayatul tawfiq aiki ne na Allah, hidayatul irshad shine abin da waɗannan maluman suka yi. Kai, waɗannan mutanen gaskiya suna da falala da yawa, suna da daraja, saboda duk abin da batattu a da daga baya kuma suka shirya suka samu na lada, duk abin da aka ba su na sakayya, duk abin da aka samu na aka ba su na cicciɓa su, na darajanta su, na ɗaukaka su a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, su waɗannan wadda suka yi da'awan Allah zai ba su kwatankwacin abin da ya bawa waɗancan. Mutane ne da suke da tasiri a cikin jama'a. Fama ahsana atharahum ala nas. Kai, waɗannan mutane abin mamaki, tasirinsu a cikin mutane yana da kyau. Allah ka sanya mu daga cikin irin waɗannan bayin. Wa ma aqbaha atharan nasi alaihim, sai kuma tasirin mutane a kansu shi kuma yana da muni, saboda mutanen da suke kan bata su burinsu shine shiryayyun nan su ma su dawo su bata, su kama hanya irin ta batattu. Shine ko a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna cewa waddu, ko kuma Allah yake cewa waddu law tudhinu fayudhinun. A samu mudahana, burinsu ya daina karantar da su wahayin, ya tsaya, ya daina, ya bar dai harkar da awan nan, shikenan su ma sai su daina abin da suke yi na cutar da shi. To kuma idan mai da'awa ya yadda ya bar da'awa saboda ai ba haka mutane suke so ba, mutane suna so a bar su kan aikata barnansu, shi kuma ya ce shikenan tunda haka suke so bari ai abin da mutane suke so, bai lura da abin da suke da bukatansa. Asali shiriya da aiki da shiriya abu ne da kowane mutum muttar ila ya gano hanyar Allah madaidaiciya ya bi. To amma mutane da yawa ba su san abin da suke da buƙata ko kuma suke da laruran su sani ko su yi aiki da shi ba. Sai mai da'awa ya yi ta ƙoƙari, ya yi ta faɗi tashi, ya yi ta wahala wajen ya nuna wa mutane abin da zai amfana da su a duniya, nuna musu abin da zai amfana da su a lahira, nuna musu abin da zai cutar da su a duniya, nuna musu abin da zai cutar da su a lahira, sai kuma ya bar sauran ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda Allah ya ga dama daga cikinsu sai ya yi imani. Wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda Allah kuma bai nufe shi da shiriya ba sai ka samu ya bata, ya dawwama akan bata, ya mutu, ya samu kansa a cikin asara da taɓewa. To dai su maɓarnatan mutane burinsu koyaushe shine su yi tasiri mummuna ga masu da'awan nan ta hanyar kawo tsaiko da hana su da'awa. Su waɗannan malamai da Allah yake kawo su a lokaci-lokaci cikin aikinsu, yanfuna an kitabillahi tahrifal ghalin, suna korewa littafin Allah tahrifi, jirkitawa da masu guluwi, masu wuce gona da iri, masu yin gaba, wato gaba wa shari'a. Ga shari'a ta tsayar da lamura a nan, su kuma suna so a ƙara a kai can. To su irin wannan malamin idan suka samu Irin wannan aiki suna korewa littafin Allah wato jirkitawa da wasu mutane suke neman ya kasance a cikin Alkur'ani. Wato duk wani mai barna ya zo yana barnansa, ya zo yana ƙara abubuwa a addinin Allah, su suna yin bayani gamsashe su ce aiki kaza da ake yi lallai ba addinin Allah ba ne, addinin Allah shine kaza. Na biyu, wanti halil mubtilin, da kuma wato maɓarnata, su ma ka ga mutum a ɓarnar tasa ya yi intihalin wata aya ko ya yi intihalin wani hadisi, yana da awan cewa daga wannan ayar, daga wannan hadisin ya samu karantarwa kan abin da yake na barna. To idan suka zo za su ce a'a, wannan aya kan bata nuna wannan abin da kake faɗa ba, wannan hadisin bai nuna ba, kai ne dai ka mata ko ka masa aya ko hadisin kenan gurguwan wato fahimta, ga kyakkyawan fahimta wadda sauran nasoshi suke karfafansa suke tabbatar da shi. A taƙaice aikinsu idan har wani ya zo ya kama littafin Allah ya yi ta jirkita shi, ya kama wasu nasoshin ya ce ai suna nuna kaza, suna nuna kaza, wanda ba haka kuma suke nunawa ba, sukan yi ƙoƙarin tantancewa, su rereye, su tankaɗe, su fitar da zare daga abawa, su fitar da gaskiya daga barna. Sa'an nan kuma wa ta'wil aljahilin, idan aka samu jahilai suka samu wasu nasoshin su ma suka fassara su gwargwadon son zuciyansu, sukan yi mai sukan kore wa littafin Allah tawilin da jahilai suka masa, mummunan fassara da jahilai suka masa, su tabbatar da kyakkyawan fassara wadda aka samo shi daga magabatan ƙwarai, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma waɗanda suka biyo su da kyautatawa. Su 'yan bid'a ɗin nan su ne allazina aqadu alwiyatal bid'a, waɗanda waɗancan suke yaƙan su koyaushe. Sun kakkafa tutocin bid'a, nau'ukan bid'an kuma da yawa. Daga ciki akwai irin bid'ar jahamiyya wadda muka yi ishara, wadda Imam Ahmad yake rubuta ko ya rubuta wannan maganan don ya musu raddi. Sa'an nan akwai bid'a na ɓangaren tasawuf, akwai bid'a na ɓangaren khuruj, aikin khawarijawa, akwai bid'a ta ɓangaren wato shi'a da yadda suke cin mutuncin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma da dama daga cikin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A taƙaice waɗancan malaman dai suna nan a madakata, suna wato tabbatar da addini, suna kuma raddi ga duk wadda ya saba ma addinin ta nan ko ta can. Alladhina aqadu alwiyatal bid'a wa atlaqu inana alfitna, suka sake kuma wato abin din fitina wa mutane, suke ta watsa fitina a cikin al'umma. Idan kai tsam zaka ga irin waɗannan wadda suke da awan malunta, amma kuma daga ƙarshe suna ta kawo fitintunu ne, suna ta kawo barna da kuma ƙoƙarin rusa addini ta cikin addini ɗin. Sai ya zama daga ƙarshe fahum mukhtalifuna fil kitabi, suna ta yin saɓani cikin Alƙur'ani. Sai ai aya ne ta ɗora ni akan tafarkin da nake kai ɗinan, wadda kuma ba haka ba ne. Sai ka ji wani daga cikin misali waɗanda ake kiransu ko ƙur'aniyun, wadda mu a irin ƙasashen mu za a iya kiransu 'yan ƙalaƙato ko wani abu makamancin wannan. Kaga mutum ya ce shi wai duk ba ruwansa da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi wai ƙur'ani ya ishe shi, ya kamo wasu ayoyin ya ce kuma wai daga cikin waɗannan ayoyin ya samu wannan aƙidar tasa. Fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun. Kaga wannan kuskure ne, wannan gurguwan fahimta ne. Idan ko mutum ya faɗi haka sai ka ce to sallan da aka umarce ka kai a Alƙur'ani, daga ƙarshe muka samu kana yin raka'a huɗu, kana yin raka'a huɗu, kana yin raka'a huɗu a zahar da la'asar da isha, kana yin raka'a biyu a asuba, kana yin raka'a uku a ina? A magariba. A ina ka samu a cikin Alƙur'ani? Dole sai an dawo aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani ya zo da abin a dunkule, ya zo da bayanin lokacin a dunkule. To a taƙaice zaka samu irin wannan suna da'awa zuwa ga abin da suke da'awa, kuma suna kama wasu ayoyin su ce daga nan suka samu, wadda kuma mutashabih min alkitab suke ɗauka, ba sa ɗaukan annususul muhkama. Sa'an nan wadda ke da'awa zuwa ga shi'a, shi ma sai ka ga yana cewa shi ma wai daga Qur'anin ya samu da'awarsa. Wadda ke da'awa zuwa ga khawarijanci, wadda ke da'awa zuwa ga aqidan sufaye, wadda ke da'awa zuwa ga har ma aƙidun da malamai sun yi ijma'in cewa wannan kan ba musulunci ba ne, sun shigo ne don su rusa musulunci, irin aƙidar Qadiyaniya, Ahmadiyya, Babiyya, Baha'iyya da sauransu, da kuma irin su Nusairiya, Ismailiyya, Daruz da sauransu.
Su ma sai ka ga suna kama nasoshi suna ce ai ga tawilin su, ga fassaran su, ku ne ba ku gane tawilin ba, mu ne muka san baɗinin abu, ku kawai hakika ai zahiri kuka sani, mu ne yan hakika, ku ne yan shari'a da sauransu. A taƙaice sai ka ga kowanne daga cikin su ya kama wani nassin, su zo suna ta saɓani dangane da littafin Allah, mukhalifuna lil kitab, wadda kuma suna sabawa littafin Allah din, mujmi'una ala mufariqatil kitab, dukkan su kuma sun haɗu wajen yin baran-baran ko kuma saba ma alqur'ani din. Yaquluna ala Allah, koyaushe maganan su akan Allah, wa fillah, da kuma bayani akan wato akan addinin Allah da kuma kan Allah din, wa fi kitabillahi bi ghairi ilmin, suna yi ne ba tare da ilimi ba, suna yi ne ba basira. Kaga cikin wata aya ta gabata, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira, da kuma yahduna bi amrina waja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru. Kaga ana buƙatan ya zama abin da ake yin da ilimi. To amma su kuma koyaushe fahum mukhtalifuna fil kitabi mukhalifuna lil kitabi mujmi'una ala mufaraqatil kitab yaquluna ala Allah, dangane da Allah da addinin Allah, wa fillah wa fi kitabillah, in za su yi magana suna yin magana ne bi ghairi ilmin. Sai waɗancan malaman suka tsaya musu a madakata, suke ta mai da martani da nassoshi wadiha muhkama wanda suka ɗauka daga alƙur'ani. Yatakallamuna bil mutashabihi min al-kalam, su da yan bid'a koyaushe nassi mutashabih suke ɗauka. Annususul mutashabiha su ne ko ayoyi ko hadisai waɗanda ba a fahimtan su sai an haɗa su da sauran nassoshi da suka zo a wannan babin, wadda su kuma su ne Ummul kitab, ƙashin bayan alƙur'ani. Akwai nassoshin da su sun fito ƙarara sun yi magana kan mas'ala mu'ayyana dangane da ɗaukakan Allah a saman halittunsa. Idan ka duba nassoshin ƙur'ani da hadisai za ka samu sun fi 1000, kai sun ma kai 2000, wadda suke magana akan Allah subhanahu wata'ala yana ta ɓangaren sama, ya khafuna rabbahum min fawqihim a amintum man fis sama'i, da kuma yanzilu rabbuna, da dai sauran nasoshi na Qur'ani da hadisi muhkama, wadda shine abin da su mutanen kirki suke bi su ɗauki annususul muhkama. To wani sai ya shiga alƙur'ani ɗin ya ce to ai ya ga wata aya da take nuna kaman Allah yana ko ina, Allah yana ko ina ba a sama ba. Sai ya kama wannan ayar, ba zai haɗa ta da sauran ya ce wannan ba ta saba waccar ba. Ce ai Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa huwa Allahu fis samawati wa fil ard. Ce ai gashi Allah ya ce shine Allah wanda ke cikin sama da kuma cikin ƙasa. Sai a ce baka fahimci ayar ba, baka haɗa ta da sauran ƴan uwanta ba. Ayar tana da fassara mai kyau, bata saba waɗancan ba. Wa huwa Allahu fis samawat, shine Allah abun bauta a cikin sammai, duka halittunsa da suke cikin sama wa shi suke bauta. Wa huwa Allahu shine al-ma'lu, shine fasaran wa huwa alladhi fis sama'i ilahun, shine abun bauta na halittun da suke rayuwa a cikin sama. Sa'annan wa fil ardi shine abun bauta na halittun da suke cikin ƙasa. Muminai da annabawa da salihan bayi ga suke bauta? Ga Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai. Shine kuma wa huwa alladhi fis sama'i ilahun wa fil ardi ilah. Kaga aya ta fasar aya, so wannan bata saba da nassoshi dubbai da suke magana akan Allah subhanahu wa ta'ala yana ta ɓangaren sama ba. Ko kuma wa huwa Allahu fis samawat wuquf tam, shine Allah wanda da zatinsa yana saman sammai. Wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. Kar ku ɗauka kuma Allah kamar ku ne, ku yi zaton Allah subhanahu wa ta'ala dan ya kasance a ta ɓangaren sama bai san abin da ke faruwa a ƙasa ba. A'a, kuma Allah yana sanin sirrinku, ya'lamu sirrakum wa jahrakum, yana sanin kuma abin da kuka bayyana, wa ya'lamu ma taksibun, ya san kuma duk abin da kuka aikata. Kaga da zatin sa yana sama amma ilimin sa yana ko ina, ilimin sa ya game ko ina, ba abin da Allah subhanahu wa ta'ala bai san shi ba. To haka in ka duba fassaran salaf sai ka ga suna hada mai nassoshin, su ce wannan bai saba wancan ba, wannan ga ma'anansa, wancan ga ma'anansa. To amma su yan bidi'a yatakallamuna bil mutashabihi min al kalam, wannan nasoshin kawai suke ɗauka sai su aje wancan muhkama din su yi ta tawilin su.
Wa yakhda'una juhalan nasi bima yushabbihuna alaihim, sai su yi ta yaudaran jahilan mutane da abin da suke kawo musu na shubuhohin. Dama kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukharu mutashabihat. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha min ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wilihi وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa huwa allazi anzala alayka alkitab, ya kai wannan annabi, Allah shine wanda ya saukar maka da wannan littafin. Wallazi anzala alayka alkitab, alquran. A cikin alqur'ani akwai minhu ayatun muhkamat, ayoyi wadda suka fito a sarari suka yi bayanin mas'aloli, babu shubha a cikin su. Kowa in aka gaya masa zai fahimci abin, aya kaza tana magana akan kaza ne, ayat muhkamat. To irin waɗannan ayoyin hunna ummul kitab, su ne ƙashin bayan alqur'ani, su ne ƙashin bayan alqur'ani. Minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab. Akwai kuma wa ukharu mutashabihat, akwai wadda su mutashabiha ne, ba za ka fahimce su ba sai ka haɗa su da waɗancan, ba za ka ce suna saba muhkamat ba. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun, akwai wadda akwai karkata da bata a cikin zukatansu, batattun mutane, su he su aje nusus muhkama wadda Allah ya ce su ne kashin bayan alqur'ani wadda akan su ake dogara. Fa yattabi'una ma tashabah min ibtigha alfitna, suna yin haka da neman fitina, su yi tabbatar da mutane. Shine Imam Ahmad yake cewa yakhda'una juhalan nasi bima yushabbihuna alaihim fa na'udhu billahi min fitanil mudillin. A taƙaice koyaushe Allah yakan kawo maluma wadda za su yi ta mai da martani ga irin waɗannan mutanen. Muna fatan Allah ya shirya da mu hanya madaidaiciya, Allah fahimtar da mu addinin sa, Allah ya samu daga cikin masu aiki da wannan addini, ya rayar da mu, ya kashe mu akan sa. Sai wani darasin insha Allah. Wallahu alam, wa sallallahu wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ومن حبي له أخشى.
حياتي كلها لله.